نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imarsa da kyautarsa da baiwarsa da aran rayuwa da ya ƙara mana, mun dawo cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar ibn Abdul Aziz da ke wannan unguwa ta unguwan Dosa a wannan layi na Usman Jikan Toro, inda muke yin karatu a cikin wannan littafi na Alwajizatul Bahira fi I'tiqadil Aslaf al-Ghabira, wanda kuma wannan shine zama na biyar bi'aunillahi wa quwwatihi. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun yi bayani dangane da abin da yake da alaka da rukunnan kalimatu shahada, wato shaidawa babu abin bautatawa bisa cancantan bauta sai Allah, sannan da shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne, ɗan saƙo ne na Allah, ɗan aike ne na Allah. Annabi Muhammadu ba Allah ba ne. Annabi Muhammadu bai da wani khususiyya da ake bashi na bauta. Dukkanin abin da yake da alaka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba a tarayya da wani mahaluki a cikinsa. Muka yi bayanin wannan ma'ana na la ilaha illallah nafiyan wa isbatan. Muka kawo maganganun malamai dangane da abin da yake da alaka da wannan kalma, ma'ananta, rukunanta, ƙa'idojinta, abubuwan da suke iya warware ta, muka yi bayani a taƙaice. Wanda a yau insha Allahu za mu ci gaba a shafi na 9, wannan kuma shine zama na biyar. Za mu tashi a arkanul iman, wato rukunan imani, wa ma yatadammanuhu kullu rukunin minha, da abin da kowane rukuni ya ƙunsa. Idan muka kawo wa'annan rukunan, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, kowane rukuni mu ɗan yi tsokaci kaɗan a cikinsa, saboda karatu ne, kamar yadda muka ambata, littafi ne wanda bai da faɗi. Saboda haka idan ba wurin da ke da buƙatar faɗaɗawa ba, to za mu yi bayanin da malam ya yi kawai insha Allah, mu karanta mu yi bayani daidai gwargwadon abin da Ubangiji ya iya ara mana, ya ba mu kuma dama a kai. Malam yake cewa wa arkanul imani sittatun, rukunan imani guda shidda ne. Za mu yi ta'arifin menene imani. Rukunan imani guda shidda ne. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa shi imani ko rukunan imanin nan shine an tu'mina billah, shine bawa ya imani da Allah, wa mala'ikatihi, bawa ya imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, bawa ya imani da littattafan Allah, wa rusulihi, bawa ya imani da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, sannan bawa ya imani da cewa akwai wata rana ta ƙarshe, wa tu'mina bil qadari, bawa ya imani da ƙaddara, khairihi wa sharrihi, wannan ƙaddaran ta alkhairi ne ko ƙaddaran sharri ne. Bawa mala yake cewa wala yakunu al insanu mu'minan billah, mutum ba zai kasance mai imani, cikakken imani. Ko inda suke inkarin samuwar Allah, akwai wanda suke kallon babu wani abun bauta, su ba su da addini, ba sa yin musulunci, ba sa. Bawa ya imani da cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kasance, walam yazal wala yafna, Ubangiji yana nan bai gushe bai, yana nan, kuma babu ranar da za a waye gari a ce babu Allah, ba ranar da Allah zai kare. Kuma shi Allah nan babu wanda ya sanya shi Allah ya fara, sannan babu wanda kuma zai ce ga ƙarshen Ubangiji. Laysa li awwaliyatihi ibtida wala li akhiriyatihi inqida.
Wani bai isa ya ce ga sanda aka ƙirƙiri Allah ba, sannan babu wanda zai ce kuma ga ranar da Allah ya ƙare, babu wannan. Qala ta'ala, Allah yake cewa, huwal awwalu, Allah shine na farko, wal akhiru, Allah shine na ƙarshe, wal zahiru, Allah shine yake a bayyane, wal batin, Allah shine wanda yake a ɓoye, wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah masani ne game da komai. Sai na biyu, al-iman bi rububiyyatihi, yin imani da rububiyya ta Ubangiji. Kamar yadda muke ambatawa cewa tauhidi ya kasu gida uku: akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma'i was sifati. To bawa ya imani, bayan ya imani da samuwar Ubangiji, to sannan kuma ya imani da rububiyya ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fa yu'minu bi anna Allah huwa al-khaliqur raziq. Bawa ya imani cewa Allah shine wanda yake halitta, shine ya halicci dukkanin halittu ba tare da ya kwaikwaya a wurin wani ba. Duk ko wanda zai yi wani abu a yanzu, to yana kwaikwayo ne daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ubangiji shine ya halicci halittu ba tare da ya kwaikwaya a wurin wani ba. Arraziqu, Allah shine mai azurta bayi, domin shine yake da taskan badawa. Su ko bayi na Ubangiji ba su da taskan badawa. Dukka idan al'umman farko da al'umman ƙarshe za su tattaru a wuri ɗaya su roƙi Ubangiji wata matsala, to Ubangiji ke da taskan da zai ba ma kowa ya biya ma kowa buƙatunsa, ba tare da wannan taskan tashi ta ragu da komai ba. Face kamar yadda za ka ɗauki allura ka sanya shi a cikin kogi babba, ka fidda wannan alluran. Idan har wannan alluran ya iya rage ma wannan kogin yawa, to shine iya abin da za ka iya ragewa daga cikin taskan Ubangiji. Kai ko ka san wannan alluran sai dai ya fito da damshin wannan ruwan. Kai kenan bai rage Ubangiji da komai ba. To Ubangiji shi yake da wadata, yake da taskan badawa, kuma shi ne ma yake fushi da bawan da baya roƙonsa. Mu ko bayi yanzu idan ka matsa wa bawa da roƙo, haushinka yake ji. Shi ko Ubangiji in ma baka roƙon shi, to yakan ji babu daɗi. Domin ai shine amman yujibul muttara idza da'ahu wa yakshifu su. Kuma shine wanda yake sokowa saman duniya ya ce, shin akwai mai buƙata in biya mai? Akwai mai matsala in yaye mishi? Akwai mai addu'a amsan mashi addu'ansa? Allah ne ke da taskan badawa. Shi san ya ce, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Yace innal ladhina yastakbiruna an ibadati, ay innal ladhina yastakbiruna an du'a'i sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ina fatan mun gane. To fa yu'minu bi anna Allah huwa al-khaliqur raziqu al-mudabbir. Allah shine wanda yake jujjuya al'amuran bayansa. Fa yufridu Allah ta'ala bi af'alihi, kenan bawa ya kadaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ayyukansa. Ayyukan wa? Ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, halitta, azartawa da sauransu. Ina fatan mun gane. Sai na uku, domin ya ce hatta yu'mina bi arba'ati umur ko? Na farko al-imanu bi wujudihi, na biyu al-imanu bi rububiyyatihi, sai na uku al-imanu bi uluhiyyatihi. Bawa ya imani da allantakan Allah, uluhiyya ta Ubangiji. Wa huwa at-tauhid alladhi min ajlihi ursilat ar-rusul. Uluhiyyan nan shine imani da tauhidi, kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, saboda wannan ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko da dukkanin manzanni zuwa ga al'ummansu. Ya aiko su ne kawai su zo su kirayi wannan al'umma akan abauta ma Allah shi kadai, a kadaita shi. Fa yufridu Allah ta'ala bi af'alil ibad, sai ya kadaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ayyukan bayi. Fala yasrifu al-ibadata, kada ya yadda ya juya kowane nau'i na ibada, min salatin sallah ne, wa saumin ko azumi ne, wa zakatin ko ba da zakka ne, wa khashiyatin tsoro, wa rahba, wa khudu, wa nadrin alwashi da kankan da kai da miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ya yadda ya juya wannan ɗaya daga cikin bautan nan, wa ghairiha min al-ibadati, da wani daga cikin wa'annan bautan, illa lillahi rabbil alamin, sai ga Allah shi kaɗai. Kenan kakka yi sallah dan wani, kakka yi azumi dan wani, kakka ba da zakka dan wani. Haka ne? Tsoron da ba a yi, tsoro na ibada ba a yi ma kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Soyayya, mahabba, ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Alwashi dan Allah subhanahu wa ta'ala. Duka wa'annan da sauran dukkan wani nau'i na bauta ba a yin shi ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha an-naw'u min at-tauhid, wannan nau'i na tauhidi, man lam yu'min bihi, duk wanda bai imani da ainihin tauhidul uluhiyya ba, kana kafiran, ya zama kafiri, domin ai bai yarda da allantakan Allah ba. Duk wanda bai yarda da allantakan Allah ba, baka da bukatan ka bata lokacinka wurin tantaman shin ya kafirta ko bai kafirta ba, dan bai yarda ma akwai Allah ba. Duk wanda bai yarda da kadaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba, da ikhlasin bauta gare shi ba, to wannan baka da bukatan ma wai ka ce wai wannan wai kana ma tantama ne. Wanda bai yarda akwai Allah ba, kana tantaman kafircin sa? Baka tantama. Ina fata mun gane. Man lam yu'min bihi kana kafiran khalidan mukhalladan fi nari jahannam. Don ba musulmi ba ne shi, nan bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da samuwan Allah ba, to ta yaya zama musulmi? Wal ibadatu, ita ko bauta da ake magana, ismun jami'un, wani suna ne wanda ya tattaro li kulli ma yuhibbuhu Allah, ya tattara duk abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma Allah ya yarda da shi, min al aqwali, na daga zantuttuka, wal af'ali, da ayyuka, az-zahira, wanda suke a fili, wal batina, da wanda suke a ɓoye, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ya ainihin fassara wannan. Idan ka duba littafin al-Ubudiyya, zaka samu wannan ta'arifi. Malai yake cewa fala tusrafu al-ibadatu illa liman yastahiquha. E, ba a sarrafa wani nau'i na bauta sai ga wanda ya cancanta a sarrafa wannan nau'in bautan gare shi, wanda shine Allah. Wa huwa Allah wahdahu, shine Allah shi kadai. Fala tusrafu li malakin, kenan ba a juya wani nau'i na bauta ma wani mala'ika, wala rasulin, ko a ɗauki wani haƙƙi na bautan Ubangiji a ba ma wani annabi, ko da Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama, wanda shine khatamun nabiyyin wa imamul mursalin, ba a ɗauka haƙƙin Allah a bashi. Kaga shine Khalilur Rahman ko? To ba ka ɗauka ainihin haƙƙin Ar-Rahman ka bashi. Ya fito? Kenan fala tusrafu li malakin wala rasulin wala shajarin, matala kuma wani bishiya, wala hajarin, ko wani dutse, wala basharin, ko wani mutum. Kaga masu ɗaukan wani nau'i na bauta su ba mu shehunansu, ko su ba mu waliyansu, ko su ba mu kutubansu, ko su ba mu ainihin wanda suke ba mawa, kaga duka wa'annan sun sarrafa nau'in bautan da ake ma Allah ne ma wani mutum, wanda kuma wannan kafirci ne. Ka yake da duk masu cewa wani Allah ne, kai ma Allah ne, ni ma Allah ne, shi ma Allah ne, wannan kafirci ne. Kalmomi ne na kafirci, kalmomi ne wanda suke fidda mai yin su ga musulunci, wanda ya kamata a faɗakar da shi, a nuna mai ya gane cewa yana furta kalman kafirci ne. Idan ya ikirarin cewa tabbas da saninsa yake furta wannan kalma, shi kenan ya fita daga musulunci. Wa man sarafaha li ghairillah, duk wanda ya juya wani nau'in bauta ya yi shi ga wani Allah, faqad ashraka, to ya shirka. Wa yu'badu Allahu bil hubbi, ana bautan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da so, wal khawfi, da tsoro, wal raja, da fata a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah yake cewa wa minan nasi, daga cikin mutane akwai wanda man yattakhidhu min dunillahi andadan, wanda suke riƙan wani Allah a matsayin kishiyoyi ga Allah, kuma yuhibbunahum, suna son wa'annan mutanen, ka hubbillah, ai ka hubbihim lillah, kamar irin son da suke ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wallazina amanu, su ko wani suka yi imani, ashaddu hubban lillah, suna tsananta so ga Allah subhanahu wa ta'ala. Har zuwa ƙarshe Allah yake cewa walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allah shadidul azab. Ubangiji yake cewa da a ce waɗanda suka yi zalunci za su ga lokacin da suke ido huɗu da azaba. Eh, shine walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a. Eh, za su tabbatar da cewa dukkanin wani ƙarfi yana ga Allah subhanahu wata'ala ne gabaki ɗayansa, kuma wa anna Allah, kuma lalle Ubangiji, shadidul azab, mai matsanancin azaba ne. Allah yake cewa innahum, sun kasance, kanu yusari'una fil khairat, suna rige-rige wurin aikata aikin alkhairi, inji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce wa yad'unana, kuma suna roƙon mu, ragaban, suna masu kwaɗayin rahama ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wurin mu, wa rahaban, kuma suna tsoron azaban mu, inji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace wa kanu khashi'ina lana, Kuma sannan su masu tsoro ne zuwa gare mu, masu khushu'i ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, masu tsoro ne na Allah subhanahu wataala. Malai yake cewa wala yuqbalu min al-amali illa ma kana khalisan liwajhihi ta'ala. Fala yuqbalu, ba a ansa, min al-amali, daga ayyuka, illa ma kana khalisan liwajhihi ta'ala, sai aikin da aka yi shi domin Allah subhanahu wataala. Shafi na 11. Allah yake cewa wa ma umiru, ba umurce su ba, illa liya'budu Allah, face su bauta ma Allah, mukhlisina lahu ad-din, suna masu tsarkake bauta ga are shi, hunafa'a, suna masu karkace ma dukkanin wani addinin da ba addinin gaskiya ba, wa yuqimu sala, suna tsaye da sallah, wa yutu zakka, suna ba da zakka, wa dhalika dinul qayyima. Muwafiqan li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, kuma suna masu dacewa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa man ahdasa fi amrina hadha, ay fi dinina hadha, duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addinin nan namu, ma laysa minhu, ya kirkiri abun da baya cikin addinin, ya kawo shi a cikin addinin, bid'a kenan, to fa huwa raddun, an maida mishi kayansa. Kun ji na uku? Sai abu na huɗu daga cikin ababen da ake da bukatan bayi su yi imani da shi shine al'imanu bi asma'ihi. Daga cikin imani da Allah shine ka yi imani da sunayensa, cewa Allah na da sunaye. Wa sifatihi, sannan ka yi imani da siffofi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka yi imani Allah na da siffofi. Fa nusbitu lillahi ma athbatahu li nafsihi, sai mu tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ya tabbatar ma kansa na sunaye da siffofi. Aw athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama, ko manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, abin da ya tabbatar mana cewa wannan sunan Allah ne, sai mu ce mun yi imani sunan Allah ne. Wannan siffan Allah ne, sai mu ce mun yi imani siffan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ina fatan mun gane. Min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala tamthilin wala takyif. Mala yake cewa idan muka tashi yin imani da sunayen Allah, idan muka tashi yin imani da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, to mu yi imanin nan ba tare da mu yi at-tahrif ba. Tahriful kalam an mawadi'ihi, ba tare da mun karkatar da ainihin zance daga ainihin mazauninsa ba. Bi ma'ana ba tare da in an ce suna ne Allah kaza ne, to kan mu zo muna ƙoƙarin karkatar da ma'anan sunan. Shine malamai suke cewa taghyiruhu wa tabdiluhu wa ita'uhu tafsiran mughayiran limaqasidihi. Yake cewa ba tare da mun zo muna ɗaukar wannan siffa ko wannan sunan na Allah muna ba shi fassara, muna jirkita fassara, muna canza fassara, muna ba shi fassaran da ya saba ma ainihin manufar wannan sunan ba. Misali, idan an ce siffan Allah da ya ce yadullahi, Allah na da hannu, to kakka zo ka fassara hannun Allah da ƙudura, domin Allah ya fi ka sanin ƙudura ya ce hannu. To tun da ya fi ka sanin ƙudura ya ce hannu, bai ce ƙudurati bai, ya ce ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, bai ce bi qudratayya ba. Allah ya san da ƙudura ya ce hannu, to tabbatar ma Allah da hannunsa, kakka kawo wani tawili. Ina fatan mun gane. Shine min ghairi tahrif wala ta'til, ba tare da kin gazgata ainihin ma'anan da wannan sunan yake kira zuwa gare shi ba, wala tamthil, sannan ba tare da kwatanta sunan ko siffan da na halittunsa ba. Sannan wala takyif, kuma ba tare da cewa ga yanda yake ba. Da Allah ya ce yayi istiwa'i, wannan siffa ce ta Allah. Summa stawa ala al'arsh, kakka zo kana ƙoƙarin kwatanta istiwa'in Allah da naka. Da Ubangiji ya ce yana gani, yana ji, kakka kwatanta jin Allah da maganan Allah da irin naka. Ya ce wa kallama Allah Musa takliman, ba irin maganan ka ba ne, ba irin magana na ba ne. Da Allah ya ce yana gani, ba irin ganin ka ba ne. Da Allah ya ce yana ji, ba irin jin ka ba ne, domin shi yasma'u dabiba namlatin sauda'a fi lailatin zalma'a wa hiya mashiya. Kuma ni yanzu abin da ke bayana nan ba na iya gani, Allah ko na ganin komi. A cikin bakin duhun dare idan tururuwa ta yi tafiya, ta yi taku, Allah na jin karan takunta, yana kallon takunta, yana jin komi nata. Kenan Allah ba irin ka ba ne. Kakka yadda ka kamanta Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kankin kanka, kai ba Allah ba ne. Shi sa ya ce laisa kamislihi shay'un, babu wani abu da ya kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne malaki cewa min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala tamthilin wala takyif.
Wadih? Malai yake cewa fa nuthbitu lahu yadan yaliqu bi jalalihi. Za mu tabbatar mu kaga fara bayanin wa'incan at-takyif wa at-tahrif wa tamsil kenan. Yace fa nusbitu lahu yadan, za mu tabbatar ma da Ubangiji da hannu wanda yaliqu bi jalalihi, hannun da ya dace da girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Domin ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana sama hannunsu. Kakka zo kana kwatanta hannun da naka, ba iri ɗaya ba ne. Wa nusbitu lahu istiwa'an yaliqu bi jalalihi, sai mu tabbatar mu da Allah istiwa'i. Allah ya ce thumma stawa 'ala al-arsh, Allah ya daidaita a saman al'arshin sa, sai mu tabbatar mu da Allah daidaito wanda ya dace da shi. Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra, an zo an mai tambaya, aka ce al-istiwa'u ar-rahmanu 'ala al-arsh istawa, Ubangiji Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshi. Sai aka tambaye shi kaifa stawa ya Imamu na Malik, ya Ubangiji ya daidaita? Sai ya ce al-istiwa'u ma'lum, shi daidaituwa abu ne sananne, wal kayf majhul, amma ya Allah yayi wannan wani abu ne wanda babu wanda ya sani. Was su'alu anhu biɗa, tambaya game da yanda Allah ya istiwa'i wannan biɗa ce. Ina fatan mun gane. Saboda haka ka zo kana tambayan ma ya Allah ya istiwa'i, to ka shigo da wata biɗa a cikin addini. Almuhim shine idan Ubangiji ya faɗa abu, imani ake so ka yi, ka fahimci abin ko baka fahimta ba, ka gane hikiman ko baka gane ba. In dai Allah ne ya ce summa stawa ala al'arsh, to ka yadda kawai Allah ya alistiwa ala al'arsh. Shi ya sanya muke cewa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana saman al'arshansa bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Allah yana can saman al'arshi da zatinsa, amma yana ko ina da iliminsa. Shi ya sanya wani ɗan uwa, wato Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril, ya yi littafi sukutun da guda mai shafuffuka ɗaya ɗaya har shafi 65. Wannan bawan Allah, Allah ya saka mashi da alkhairi. A satin da ya gabata akwai littafi da muka ɗaga na wani baya wanda muka yi bayani akan dangane da abin da yake da alaƙa da aƙidu na Ahmad Tijjani. To bawan Allah da ya wani littafin shi ne kuma ya ƙara wannan littafin, ya sa mata suna At-Tibyan fi istiwa'illahi ta'ala fawqa arshihi al-azim bi dhatihi haqiqa wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Littafin su kutun yayi akan al-istiwa, shafi 60 da wani abu. Ɗan Najeriya ne, ina jin ma ɗan Sakkwata ne ko Zamfara tsakanin nan, domin gashi nan mudiru markazu Abi Ubaida Amir ibn Jarrah lid-da'wati ila al-Islam. Shi ya wannan littafi, ba abin da yake cikin littafin nan sai magana akan istiwa'i. Duk wani aya da ke cikin Alkur'ani da yayi magana akan istiwa'in Allah sai da ya kawo shi, da hadisai da suke nuna Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana saman al'arshi da zatinsa, amma iliminsa na ko ina, sai da ya kawo shi a cikin littafin nan. Wanda Allah ya ba mu rayuwa wata rana za mu sa littafin su kutun mu karanta shi insha Allah. Kaga kenan wa nusbitu lahu istiwa'an yaliqu bi jalalihi, za mu tabbatar ma da Allah subhanahu wa ta'ala istiwa'in da ya dace da shi, domin ya ce ar-rahmanu alal arshi istawa. Ubangiji Allah alladhi ittasafa bi sifati rahma, wanda ya siffanta da siffa ta rahma, alal arshi istawa, ya daidaita akan al'arshi. Walahu wajhun, mala ya ce Allah yana da fuska wanda wannan fuskan yaliqu bi jalalihi, fuskan da ya dace da kudura da girma ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda in mun tashi za mu ce Allah na da fuska, amma fuskan da ya dace da shi, ba irin fuska na ba irin fuskan gaba. Domin Allah ya ce kullu shay'in halikun, e komai zai halaka, illa wajhahu, sai fuskan wa? Fuskan Allah subhanahu wa ta'ala. E kowa zai kare, komai zai kare, komai zai halaka, kowa zai koma ga Allah, kowa zai bar doron duniyan nan, za a waye gari babu kowa sai Allah. Allah ne ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Saboda Allah zai gaje duniyan nan da abin da ke cikin duniyan nan, kowa zai koma zuwa ga Allah, amma shi Allah yana nan. Ai kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kowa sai ya kare, amma wa zai rage? Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane? Walahu wajhun yaliqu bi jalalihi, kullu ma shay'in halikun illa wajhahu. Wa annahu ta'ala yadhaku, Allah yana murmushi, Allah yana dariya.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah yake cewa yadhaku Allahu ila rajulaini, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin dariya game da wasu mutane guda biyu wanda ya qatulu ahaduhum al-akhar, ɗaya zai kashe ɗaya, kilahuma yadkhulul janna, amma duka su biyu za su ga aljanna. Eh, wannan ne ya kashe wannan, kila wannan ya kashe wannan lokacin yana kafirci, kaga wancan yayi shahada, shi wanda yayi kisan a san da yake kafirci shi ma sai ya ansa musulunci kuma ya mutu mumini, duka sai aljanna ne. Mun gane? Wannan yana kafiri ya kashe wannan sahabin misali, shi sahabin ba ya yi shahada ba, to wanda ya kashe wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma shi ma sai ya yi imani ya dawo cikin musulunci kuma ya mutu ya koma ga Allah a matsayin mumini, duka kuma su shiga aljanna. Kaga wannan ko ya nuna wani abu, duk yanda maga mutum yana aikin asha, kada mu yadda mu yanke mishi rahama daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Komai zai iya faruwa. An gama karatu zai iya barin komi, duk abin da ka sai yana aikatawa wallahi zai iya bari ya dawo ya zama mutumin kirki, ko da ya kashe rai 100 ne zai iya zama mutumin kirki. Ai ga hadisi na Riyadu Salihin ko, wanda ya kashe rai 99, ya ji yana so ya tuban ma Allah, ya je neman tuban, ya je ya samu wani mai bauta ko, ya ce mashi ina so in tuba amma na kashe rayuka 99. Ya ce kai na ta ya za ka kashe rai 99 ka tuba? Ya ce ba zai yi ba. Ya ce ba zai yi ba ko to ba zan ƙara da kai. Sai ya cika na 100 da shi, sai ce a nuna mai malamin Allah. Aka kai shi wurin masani malamin Allah. Da ya je ya ce mashi na kashe rai 100, shin zan iya tuba? Ya ce waye sai ya shiga tsakanin bawa da ubangijinsa? Za ka iya tuba kuma Allah zai ansa tubanka. Ya tuba ma Allah subhanahu wataala, ya ce amma dole ka bar garin da kake, domin garin da kake garin mutanen banza ne. Wannan yana nuna maka muhimmancin jalisus salih. Eh, zama da mutanen kirki, rayuwa a cikin al'umma na kirki nagartattu yana tasiri a wurin ƴaƴayenka, yana tasiri a wurin ka kai kanka. Ko abokanai kake da shi na banza sai ya tasiri a rayuwanka, sai kaga ka ɗauko ɗabi'u irin nasu. Bawa Allah nan ya bar wannan garin ya tafi inda mutanen kirki suke, kafin ya kai garin ya mutu a hanya. Mala'iku biyu suka sauko, mala'ikun rahama da mala'ikun azaba, suna jayayya akan kowa yana cewa nashi ne. Mala'ikun azaba suna cewa nasu ne, mala'ikun rahama suna cewa ai ya tuba daga abin da ya aikata, saboda haka namu ne. Allah ya ciro wani mala'ika ya yi ainihin hukunci tsakaninsu, ya ainihin ja ƙasa ta koma kusa da garin mutanen kirki. Aka ce to yanzu a auna ƙasa a ga shi wannan bawan Allah zuwa ga wani ƙasa ya fi kusanci, aka ga ya fi kusanci garin mutanen kirki, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi sai aljanna. Kenan duk laifin da kaga wani bawa na yi, kawo shi ka haɗa shi da ubangijinsa, babu ruwanka. Kai ba wanda ya ce ka yi ma wani hisabi, a kai dai kai yana za a yi mutane su daina ayyukan da suke na asha a cikin al'umma. Amma hisabin wani ɗan wuta ne, babu ruwanka. Sai dai ka ce aiki kaza aiki ne na 'yan wuta, amma shi shin wani zai shiga wuta to baka sani ba, wannan babu ruwanka a ciki. Amma aikin da yake aikin 'yan wuta ne. To kai mai aikin ka shine ya za ka yi wawan Allah nan yayi wannan aiki ne 'yan wuta ya zama da cewa ya daina yin shine aikin ka kawai a matsayin ka na wanda ka ɗauko mihnatul anbiya. To dagewanka shine ga cewa duk mai aikin asha ya daina. Yan uwa muna ganewa, wa annahu ya'jabu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan yi mamaki. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kad ajiba Allahu min sani'ikuma bi dayfikuma al-laila. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yayi mamakin irin abun da kuka aikatawa bakinku jiya da daddare. Hadisin na da tsawo, hadisi ne na bayin Allah da suka zo suna neman abin da su ci sauransu dai har aka je wani gida aka yi abin da aka yi na abinci wanda ba muhallin shaƙin ba ne. Abin da muke so mu gane shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi mamakin abin da suka aikata ma ainihin wayannan bakin nasu. Me ake so ka tabbatar? Ka tabbatar ma da Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya tabbatar ma kansa ko manzon sai ya tabbatar masa, shine ko abin muhallin shahid. Dan kada mu ɗauke karatun mu koma wani wuri. Kaga yanzu manzon Allah ne ya tabbatar mana da cewa Allah yana dariya. Manzon Allah ne ya tabbatar mana cewa Allah yakan yi mamaki. Me namu a ciki? Sai mu tabbatar mu gazgata, shikenan ba ka gama iya abin da ake nema a wurin ka kenan. Wa annahu yuhibbu, Allah yakan so. Eh, Allah yana son bayinsa, Allah yakan so abu. Domin ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah yana son su, su ma suna son shi. Azillatun alal mu'minina a'izzatin alal kafirina Yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Kina Allah yana so kuma ana son shi. E, san Ubangiji bauta ne, shi ma Ubangiji yakan so bayansa. Ina fata muna ganewa. Wa yarda, kuma Allah yakan yadda. Yakan yadda da bayansa. Radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da sahabban manzon Allah. Su ma sahabban nan sun yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su ko mun gane ba. Ina Allah yakan yarda da bayansa. Shi sanya ko a aljanna, bayan mun shiga aljanna insha Allah, za mu ga Allah insha Allah. Sannan insha Allah za mu sami yaddan Allah a cikin aljanna. Allah ya ce ba zan ƙara fushi da ku ba. Allah ya ce daga yau na yadda da ku, ba zan ƙara fushi da ku ba. Allah ka sada mu da wannan rahma. Wa yanzilu ila sama'i dunya, Ubangiji yakan sauko saman duniya, nuzulan yaliqu bi jalalihi, irin sauko wanda ya dace da Allah. E, kakka yi tunanin irin saukowan ka daga benen gidanka ne, ba irin wannan ba ne. Saukowa ne wanda ya dace da Allah, shi ya sanya yake saukowa. Yaliqu bi jalalihi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala yumhilu hatta idha dhahaba thulusul layl al-awwal nazala ila as-sama'i ad-dunya fa yaqulu hal min mustaghfirin, hal min ta'ibin, hal min sa'ilin, hal min da'in, hatta yanfajira al-fajr. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala, lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, yumhilu, Allah yakan yi jinkiri, hatta idza dhahaba sulusul layl al-akhir, har sai da rabin farko na dare ya wuce. Idan ya wuce, nazala ila sama'i dunya, sai Allah ya soko saman duniya. Fa yaqulu, sai ya ce hal min mustaghfirin, shin akwai wanda yake neman gafara in gafarta masa? Kai ne ka aikata laifuffuka da rana, da daddare ka kai bacci, ka tashi tsakiyan dare ka roƙi Allah gafara. Domin Allah yana so kowa ya tambaya, ina bayina masu laifi, shin akwai wanda yake neman gafara in gafarta masa? Hal min ta'ibin, shin akwai wanda yake tuba in ansa tubansa? Hal min sa'ilin, akwai mai roƙon wani abu? Akwai wani abu da kake nema? Akwai wani abu da kake so Allah ya kare ka? Akwai wani buƙatu da kake da shi? Akwai wani abu da ka sanya a gaba kake buƙatan sa? Tashi cikin dare kai qiyamul layli. Hal min da'in, akwai wani mai wani addu'a da yake so yayi? Hatta yanfajir al-fajr, har sai al-fajr ya bayyana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan Ubangiji zai koma ainihin inda zai koma. Ina fatan mun gane. Za mu iya kaiwa kuwa? Eh, bari mu karasa wannan to. Wa annahu yaghdabu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan yi fushi. Allah yake cewa falamma asafuna intaqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in. Allah yake cewa lokacin da suka fusata mu, eh, falamma asafuna, a lokacin da suka fusata mu, inji Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai muka saukar musu da uquba, wato muka nutsar da su, inji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ce wa agraqnahum fa agraqnahum ajma'in, sai muka ainihin nutsar da su gabaki ɗayan su. Wala numathilu sifatihi bi sifati khalqihi, ba za mu taɓa siffanta Ubangiji da siffan halittunsa ba. Wala nu'attiluha, mun yi magana at-ta'til ko? Allah yake cewa laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.